Su kai musu, su kashe su, su ƙona shanu, su ebi abinci su kai musu, su ƙona motocin. Wallahi ba wani fa'ida cikin haɗuwarmu da su, malam. Saboda lokaci yayi kawai da manyan ƙasan nan a raba ƙasan nan kawai, a raba ta, a raba ta kawai, a bamu hakkinmu. Kowa ya je ya damuwarsa, su je su riƙe man su, mu zo mu riƙe abubuwan da Allah ya bamu kawai shine. Amma wannan cutarwan wallahi yayi yawa, malam. Cutarwan yayi yawa, ba wani fa'ida cikin alakar mu da su. Wallahi babu fa'ida a ciki, malam. Wallahi babu wata fa'ida a ciki ta minti ɗaya babu, banda cutarwa. Ta'addanci ne kullum. Yanzu kaga gashi ana ta ƙoƙarin, suna ta ƙoƙarin su dawo da ta'addancin nan. A satin nan sai da bom ya tashi a cikin masallaci a satin nan. Mu ne za a zo, mu ne a yankin mu za a da a haifar mana da ta'addancin, kuma mu ne za a zo wai America ta dinga yanko mene, ta dinga yanko missile ɗinta tana harbowa a yankin mu. Saboda an maida mutane kamar dabbobi, ba su san me suke yi ba. Yawa, to shi yasa kasan nan, malam, kana nan ne al'amura in kana bibiyan su, wani abun ma gwanda ma karka ma ka ji wallahi. Yawa, in kana jin wasu abubuwan kullun ranka a bace ki. Shine kullun ranka a bace ki. Allah madaukakin sarki ya sawake. Allah ya sawake. So saboda haka wannan kenan. Wannan shine saƙon. Allah ya datar da mu. Saboda haka 'yan Najeriya, yanzu dabara ya rage mai shiga rijiya, ko ta ka ko ta kafa ko a rigingine ko yayi nutso da kayi, ya rage nashi. Abinda muke nufi shine ya rage ne kira ɗaya zamu yi, duk wanda bayi da katin zaɓe ya je mallaka. Na rantse da Allah, in dai akan wannan mulkin za a tafi, wallahi tallahi sai mun ka da kai. Ka ji wannan. In Allah ya yarda sai ka faɗi. Wallahi gwamnatin APC kin yi kusan mulkin ke kare a Najeriya. In dai da wannan ne, wallahi tallahi wannan tax ɗin kuka kakaba mana shi, insha Allah ta'ala ko kansila ba za ku ci ba. Daga sama har ƙasa wallahi sai kun taɓa ƙasa in Allah ya yarda. Wallahi ku ɗauki takarda ku rubuta. Shine. Ku ɗauki takarda ku rubuta. Wallahi gwamnatin APC in Allah ya yarda ko kansila wallahi ta'ala ba za ku samu ba insha Allah. Yawa. Wannan ita ce gaskiyar magana kawai. In dai wannan tax ɗin ya fara tsotsan jinin jikinmu, in dai tax ɗin ya fara tsotsan jinin jikinmu, wallahi tallahi kusan kun tafi da mulkin ku in Allah ya yarda. Yawa. Saboda haka 'yan Najeriya ya rage naku, sauran azo lokacin da aka zo zaɓe wani jahili a bashi taliya guda ɗaya ya je ya bi su. Yawa. Ai ga makomanta nan. Ga makomanta nan. Shine. Saboda haka iya kira matasa da mata 'yan arewa da na kudu waɗanda suka san me suke yi, kowa ya yi ƙoƙari ka mallaki katin zaɓe. Je ka mallaki katin zaɓe, malam. Kafin 10 na safe mun kada APC daga sama har ƙasa insha Allah. Wallahi sai ta faɗi in Allah ya yarda. Yawa, saboda haka ya rage naku ne ku ji sako daga gare mu talakawa. Wallahi wannan tax ɗin in ta fara tsotsan jinin jikinmu, na rantse da Allah da ikon Allah insha Allah ta'ala daga takwas na zaɓen shugaban ƙasa da 'yan majalisu, wallahi kafin 10 duk Najeriya mun kada ku in Allah ya yarda. Yawa, sai dai ka koma ɗakin matanka ka mulke ta. Sai dai ka koma ƙauyenku ka ci gaba da juya kujeranka a can. Yawa, kai da juya kujera sai dai a ofis ɗinka na moto, na sai da motocinka, ko kuma a ofis ɗinka na abin nan na makarantanka, amma ka koma majalisa a yawa. Kuma duk jam'iyyar APC sun ja muku dukanku daga sama har ƙasa. Ko kansila na APC ba za mu bari ba in Allah ya yarda. Yawa, kansila na APC ka sani ya ci shinkafan ƙarshe kenan. Yawa, saboda haka zai ja muku, ya rage naku ne, zai jawo muku wannan tax ɗin da ta ja muku, shine gaskiyar magana kawai. Yawa, wala da ta ja muku insha Allah ta'ala, wala da ta ja muku tun daga kansila na jam'iyyar APC har shugaban ƙasa sai mun kayar in Allah ya yarda. Da ƙuri'ar mu ba wani magana rigima, mu fito muna sa'in sa da ku, ku zo da ruwan zafi ku ƙona mu, ku kashe mana, ku kashe mu ƴaƴan mu a basu a marayu, ku zo ku bautar da su. A'a, a'a, kowa ya je ya tsaya a INEC ya karɓi mene, ya karɓi katin zaɓe kawai shine. Kowa ya je ya tsaya a INEC ka karɓa, ka ɗauki ɗanka. Duk wanda ya san yana da ɗan da ya kai shekara 18 a Najeriya, ka ɗauke shi ku yi INEC da shi. Ɗauke shi ku yi INEC, ka je ka samo kati. Mu nemi voters card. Wallahi jam'iyyar APC sai kin sha ƙasa insha Allahu. Yawa, wannan bakin mulkin, wannan bakin mulkin, tun hawanku kuke azabtar da mu.
Tun hawan ku kuke azabtar da mu, kuma sabuwar shekara ta zo mana da mene? Ta zo mana da tatsan jinin jikinmu dan munafurci. Wai yanzu tax ɗin ma ta BVN da kuma ana cirewa. Ta BVN da kuma ana cirewa dan munafurci. Wai a zo a matakin Najeriya ne, malam, Najeriya. Duk kuɗin da za a tura mana kasuwanci, naka ne ba naka ba ne, in dai yayi landing a cikin me? A cikin account ɗinka, ka samu baka samu ba, riba ka ci ba riba ka ci ba, in dai kawai ya kai wannan 800,000 ɗin, to ƙarshen shekara za a tattara sai an cire maka wannan tax ɗin. Mutum nawa ne suke kasuwancin da kai da jarin sai kai 800,000 a Najeriya? Mutum nawa ne? Ko raba musu ne? Wai yaya muka kare da ku ne akan maganan maximum salary da aka yi da shi? Nawa aka kare da ku? Gwamnoni nawa ne suka biya? Gwamnoni nawa ne suka biya? Kai, yan federal government gaba ɗayan su, federal wanda suke aiki a federal, wani shekara ne aka fara ƙara muku albashin nan ne kawai? Yaushe ne aka yi ƙarin duka? Ku karɓa ta dama, ku ƙwace da hagu. Ku bayar ta dama, ku ƙwace da hagu. Har yanzu fa akwai jihohin da su tsayar da asalin wannan salary ɗin da aka yi magana a kansa, naira 70,000 ne ko 75 ne? Wannan minimum wage ɗin da aka faɗa, har yanzu akwai gwamnonin da wallahi ba sa biya, malam. Naira 30,000 ne. 30,000 ɗin nan wannan, da yaya ma suka yi da za su biya 30,000 ɗin tukunna? Da yaya? Sai da aka mene? Aka kai ruwa rana. Saboda kuma da mu dabbobi ba mu san me muke yi ba ko? A Najeriya ake mana wannan abin. Kuma har jam'iyyar APC saboda ba ta da kunya za ta zo ta ce mana wai za ta sake fitowa takara. Jam'iyyar APC kuma mu zaɓe ta? Ai duk wanda ma yake jam'iyyar APC ma ka canja akala, ka san na yi tun da wuri. Ka san na yi kawai. Yawa, ka san na yi tun da wuri. Yawa. Dan kun ci shinkafan ƙarshe. A wannan mulkin dai, in Allah ya yarda, in Allah ya yarda, da ikon Allah, wallahi sai Allah ya gwada mana bayan ku. Wallahi daga bayan ku har ƙiyan ku har diddigin ku sai mun gani in Allah ya yarda. Saboda haka in za ku zauna a teburi da ku da shugabanninku na jam'iyya, ku je ku zauna, ku gyara tafiyarku, ku gyara tafiyarku. Ya ku gyara tafiyarku, in ba haka ba wallahi sai Allah madaukakin sarki ya gwada mana ƙarshen ku insha Allah. In Allah ya yarda. Saboda haka ƴan Najeriya, duk wanda Allah ya bashi ƴaƴa da yawa, yawa, ka san ƴan arewa akwai aihuwa. Gida ɗaya ne zaka ga yara ƴan shekara 18 sama da mutum 30 a gidan. To mu tashi, ku miƙe matasa tun yanzu, ku nufi INEC, kowa ya je mallaki voters card. Kowa ya je mallaki voters card. Rayuwarka ne. Wannan rayuwarka ne. Yawa, rayuwarka ne. Wannan bakar jam'iyyar da take mana bakin mulki sai mun kawo ƙarshen ta wannan shekarar a 2027 insha Allah. Yawa, tun daga kan shugaban ƙasa har kansulansu sai mun kayar in Allah ya yarda. Yawa, ya rage nasu ko su gyara ko kuma za su ga aya. Har da hadisi sai kun gani in Allah ya yarda. Yawa, insha Allah ta'ala. Allah ya shiga tsakanin nagari da mugu, Allah ya mana maganin ku. Wannan kenan. Tsara ka saƙon kenan. Allah ya datar da mu. Mun gama da wannan bayanin. Sai baiti na 10. Malai ce mazhabul jahamiyyati fi yadillah. Mazhaba ta jahamiyya akan maganan hannun Allah. Shin Allah na da hannu? Ko kuma ikon Allah ake fassarawa ko ni'iman Allah da shi? Malam ya ce wa qad yunkiru al-jahamiyyu aidan yaminahu wa kilta yadayhi bil fawadil tanfahu. Yace wa qad yunkiru al-jahamiyyu aidan yaminahu. Masu aqidan jahamawa sukan yi inkari akan hannun Allah. Shi Allah yana da hannu, kuma hannayensa duka gaba ɗaya dama ne, bayi da hagun da dama. Allah duka hannunsa dama ne. Ce wakilta yayin Allah guda biyu bil fawadili tanfahu, dukkaninsu suna da wato ainihin falala kuma suna yaɗa arziki baya karewa. Ash-sharh, sharhin da Sheikh Saleh bin Fawzan al-Fawzan yayi, ya ce al-Jahamiyyu huwa alladhi yakunu ala mazhabi Jahm bin Safwan. Mai aqidan Jahami shine wanda yake kan tafarki da hanya irin nawa? Irin na Jaham bin Safwan. Jaham bin Safwan, Jaham bin Safwan. Saboda haka Jaham bin Safwan, waye Jaham bin Safwan a taƙaice?